Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisa da ta amince da sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce bai zama wajibi ga ɗaliban da suke ɓangaren da ba na kimiyya da fasaha ba su karanci darasin lissafi. Ƙungiyar ɗalibai a Najeriya NANS ta buƙaci gwamnatin tarayya da ASUU da su sasanta domin ganin sun janye daga yajin aikin da suka fara. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda huɗu tare da kama wasu 53 a sassan Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 23 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisa da ta tantance tare da amincewa da sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Amupitan. A wata wasiƙa da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aikewa majalisar dattawa, ya buƙaci a tantance tare da tabbatar da naɗin farfesan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa. Wannan na zuwa ne bayan ajiye aiki da Farfesa Mahmud Yakubu, tsohon shugaban hukumar, ya yi. Shugaban majalisar dattawan ƙasar Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana haka yayin da yake karanto wasiƙar da shugaban ya aike musu a zaman majalisar na jiya Talata. Matakin na zuwa ne bayan amincewar majalisar magabata ta Najeriya a makon da ya gabata, wanda suka amince da naɗin Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar. A cewarsa, Amupitan shi ne ya dace da naɗin bayan ƙarewar wa'adin Farfesa Mahmud Yakubu. Shugaba Tinubu ya gabatarwa da majalisar tsaffin shugabanni a Najeriya cewar Amupitan ba ɗan siyasa ba ne, a don haka ya fi cancanta da zama shugaban hukumar zaɓe. Dalili kenan da ya sa suka amince ba tare da wata jayayya ba. Majalisar dai na shirin amincewa da Amupitan bayan tantance shi, za kuma ta tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, wanda hakan zai ba shi damar shafe shekaru 5 yana jagorantar hukumar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da cire wajabcin darasin lissafi ga ɗaliban da suke karantar ɓangaren da bai shafi kimiyya da fasaha a makarantun sakandare na ƙasar ba. Ma'aikatar ilimi a Najeriya ce ta sanar da haka wata sanarwa da ta fitar. Ta ce bai zama wajibi ba ga waɗanda ke karatu a ɓangaren da bai shafi kimiyya da fasaha ba da su karanci darasin lissafi, musamman a makarantun sakandare. Daga cikin ɓangaren da aka cire wajabcin sun haɗa da ɓangaren zane-zane, ilimin harsuna, nazarin wasanni da kaɗe-kaɗe. Sanarwar ta ce amma ga waɗanda suke a ɓangaren da ya zama wajibi za su ci gaba da wato sanarwar ta ce ga waɗanda suke a ɓangaren ya zama wajibi su ci darasin Turanci a jarrabawar kammala sakandare. A cewar sanarwar, ya zama wajibi waɗanda ke a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha da ma nazarin zamantakewa da su samu wato da su yi darasin lissafin. Wannan mataki an ɗauke shi ne domin baiwa ɗalibai gurbin karatu a manyan makarantu, wanda hakan zai baiwa ɗalibai 300,000 damar shiga makarantu a kowace shekara. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta jaddada aniyarta na ci gaba da ayyuka da suka shafi inganta rayuwar al'umma, musamman ɓangaren ilimi da hanyoyi da lafiya. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shi ne ya bayyana haka a yayin da yake karɓar sakamakon lashe zaɓe na gwaji da jin ra'ayi wanda Matashiya TV ta shirya a mako guda da ya gabata. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin hadiminsa a ɓangaren kafofin sada zumunta, Ya tabbatar da cewar wannan zai zame musu ɗamba domin ganin sun ci gaba da ayyukan da mutane za su amfana, ta yadda za su farfaɗo tare da bunƙasa ɓangaren ilimi, lafiya da kuma tituna. Ga wannan rahoton.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da ayyuka don amfanar da al'ummar jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau da ya karɓi shaidar samun nasarar zaɓen gwaji da Matashiya TV ta shirya tsakaninsa da Sanata Barau I Jibril tsawon mako guda. Gwamna Alhaji Abba ya ce nasarar da ya samu za ta zamar masa ɗamba wajen ci gaba da gudanar da ayyukan da yake yi, musamman a ɓangaren ilimi, lafiya, hanyoyi da dai sauransu.
Amma dai kamar yadda aka faɗa, mai girma gwamna ya ci zaɓe da rinjaye mafi girma, ba wai rata ya bayar ba, ya ninka, ya ƙara ninkawa, ya ƙara ninkawa. Saboda haka wannan abin alfahari ne a gare mu, kuma abin jin daɗi ne, kuma wannan abin yana nuna cewa ba shakka, kamar yadda wanda ya faɗa, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kuma insha Allah muna yi wa al'ummar jihar Kano albishir cewar wannan abu zaɓen da suka yi ko kuma wannan abin da aka gudanar a wannan lokaci zai ƙara wa mai girma gwamna ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi, musamman ɓangaren raya ilimi, ɓangaren bunƙasa harkokin lafiya, bunƙasa harkokin noma, da gina tituna, samar da ruwan sha, inganta harkokin kasuwanci da dukkanin abubuwan da mai girma gwamna yake yin sa a halin yanzu, wanda su ne suka sa al'umma suka yi amanna da lokacin da aka zo yin wannan zaɓen suka ba shi wannan ƙuri'un nasu. To in Allah ya yarda, wannan zai ba da girma gwamna ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yin waɗannan abubuwan, da yadda idan zaɓen 2027 ya zo, al'ummar jihar Kano za su fito su tabbatar da wannan zaɓen na gwaji da aka yi a matsayin zaɓe na gaske.
Gwamnan, wanda ya samu wakilcin hadiminsa Alhaji Salisu Yahaya Hotoro, ya ce sun yi matuƙar farin ciki da samun nasara a zaɓen. Ya ce wannan ya nuna al'ummar jihar Kano suna tare da gwamnatin da kuma amincewa da yadda take gudanar da salon mulkinta. Ya gode wa Matashiya TV bisa shirya zaɓen, wanda hakan zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa da zaburar da su don ci gaba da gudanarwa da al'ummar jihar Kano ayyukan ci gaba. A yayin jawabin shugaban Matashiya TV Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim ya bayyana cewa sun shirya zaɓen ne domin jin ra'ayoyin jama'a don bayyana wanda suke so ya zama gwamnan Kano a babban zaɓen 2027 tsakanin Sanata Barau da Gwamna Abba. A cewar sa, ba ɗaukar nauyi aka yi ba wajen shirya zaɓen. Matashiya TV ce ta ga dacewa ta shirya don ji daga al'ummar Kano wanda suke muradin ya zama gwamnan jihar Kano a 2027.
To wannan zai sa wato shugabanni su zage damtse, ya kuma ƙara wa mutane, wato a ƙara baiwa al'umma dama wajen ganin sun wato bayyana ra'ayinsu lokaci bayan lokaci. To dalili kenan da yasa aka shirya wannan wato zaɓe, kuma yadda aka tsara shi da kuma yadda aka gudanar da shi tare da tantancewa, sai mutanen da aka tantance waɗanda suke 'yan jihar Kano, waɗanda duk ƙuri'un da aka kaɗa babu wanda aka irga ko na zagi ko wani abu da ya saba daga abin da aka ɗora a kai. Iya waɗanda aka ce wane ko wane, daga waɗannan ba a ƙara ba, ba a rage ba, su aka ƙirga kuma aka sanar. Domin lokacin da aka sanar, dukkanin abin da aka yi kai tsaye muke yi, ana gani. Mutum yana jefa ƙuri'arsa kuma ana irgawa ana gani, ba tare da wani abu da za a iya cewa ko an yi son zuciya ko kuma wani abu makamancin wannan ba. Alhamdulillah, wannan zaɓe da aka shirya shi ba tare da mun tuntuɓi kowane ɓangare ba, ko ɓangaren gwamnati mai ci ko kuma ɓangaren Sanata Barau, ba wanda muka tuntuɓa. Mu muka shirya shi domin mu ga menene al'ummar jihar Kano suke so.
Ya ƙara da cewa wannan ne karo na farko, kuma Matashiya TV za ta ci gaba da shirya makamantan irin haka tsakanin 'yan siyasa da kuma kamfanoni. Shi ma a nashi jawabin, manajan tashar Matashiya TV kuma shugaban da ya jagoranci zaɓen ya kuma sanar, Dr. Ashir Tukur Inuwa, ya ce an tsara zaɓen ne yadda ya kamata tare da bijiro da salo wanda ba a saba ganin haka ba.
Ɗauka demokradiyya daman kamar aba ce da ke girmama ra'ayi na mutane.
Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da ake nufi da adawa ta siyasa. To ni inda na fuskanta a adawa ta siyasa ba wai shine a ji a yi ta zagi ba, ko kuma kawai a'a wannan shine shugaba kawai bana son sa saboda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, saboda watakila baya mun abin da ke so ni karan kaina. Ba haka ba ne, wannan ba adawa ba ne, hauka ne. Adawa shine ta yaya wannan mutumin da yake shugabantar mu, waɗanne irin hanyoyi za mu biyo watakila mu ga cewa ya ƙara inganta abin da yake yi a kai.
Ya ce an shirya zaɓen da aka yi na tsawon mako guda kuma aka sanar a ranar Lahadi 12 ga watan Oktoban 2025. An da ya gudanar da zaɓen ne na tsawon mako guda wanda aka fara daga ranar 4 ga watan Oktoban 2025 kuma aka ƙare a ranar 11 ga watan. Sannan aka sanar da sakamakon a ranar Lahadi 12 ga watan na Oktoba. Taron ya gudana ne a harabar Matashiya TV da ke Kano a yau Talata, inda ya samu halartar wakilan gwamna da sauran manyan baƙi. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS ta buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar malaman makarantar jami'a ASUU da su tattauna tare da yin sulhu da kuma kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar ta ASUU take shiga. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Olushola Oladoja ya sanya wa hannu, ya ce ɗalibai sun damu matuƙa dangane da yajin aikin ƙungiyar da malaman jami'a ta ASUU suka tsunduma. A cewarsa, ba za su yarda a kawo cikas ga tsarin karatun ɗalibai a ƙasar ba. Ya ce shugaban, wato a cewar shugaban, a mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu an samu damar yin karatu tsawon shekaru 2 ba tare da tangarɗa ko tsaiko ba, wanda ba a saba gani ba tun daga shekarar 1999. Sai dai matakin da ASUU ta ɗauka zai rusa tsarin da kuma jin daɗin haka. A sakamakon haka ƙungiyar ta buƙaci ASUU da gwamnatin tarayya da su kawo ƙarshen yajin aikin domin ɗorewar harkar karatu a faɗin ƙasar. Malaman jami'a a Najeriya sun fara yajin aiki a ranar Litinin duk da barazanar gwamnatin tarayya na tsarin babu aiki babu albashi, inda wasu malaman suka bayyana cewar ba sa ko ɗar da fargaba ko jin tsoro dangane da matakin gwamnatin tarayya da ta ɗauka tare da bayar da umarni na babu aiki babu albashi. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarni ga shugabannin jami'o'i da su tabbatar da tsarin na babu aiki babu albashi, wanda aka aike da takardar umarnin har ga babban akanta na ƙasa. A cewar gwamnatin tarayya, malaman jami'a na ASUU ba su da wata hujja ko dalili da za su tafi yajin aiki domin ta biya musu dukkanin buƙatunsu, yayin da ƙungiyar ASUU ke ganin wato gwamnatin tarayya bata biya musu buƙatun nasu ba, inda suke binta wasu kuɗaɗe na haƙƙoƙinsu da kuma wasu buƙatu da suka bayyana. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda huɗu tare da kama sama da 50 a sassa daban-daban na faɗin Najeriya. Rahotannin sun ce an hallaka 'yan bindiga da kuma wasu 'yan ta'adda huɗu, sannan sun kama wasu 53. Haka kuma an kamo lita 4,000 na ɗanyen mai da aka sace A yayin sumame daban-daban da suka kai a tsakanin ranakun 10 zuwa 13 ga watan Oktoba da muke ciki. A cewar sanarwar, a shiyar arewa maso gabas an kama 'yan ƙungiyar ISWAP biyu a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno, sai kuma wani ɗan leƙen asiri da soja suka kama a Mainok da ke ƙaramar hukumar Kaga a jihar. A shiyar arewa maso yamma kuwa an kama 'yan bindiga da dama da ma makamai da kuma babura a jihohin Kebbi da Zamfara. Sannan an kama wasu a jihar Nasarawa da ke shiyar arewa ta tsakiya. A kudancin ƙasar kuwa an kama wasu da wanda ake zargi, wato wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar IPOB ne, sannan an hallaka guda. Haka kuma an kama wasu da ake zargi da satar ɗanyen mai. Jami'an sun ce sun ƙwato makamai da dama daga 'yan ta'addan da kuma wasu, wato da kuma ƙwato wasu kayan amfani. A cewar su suna ci gaba da bincike akan wasu mutanen da suka kama. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki. Ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.